Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a'a Hamma Zulaihat ɗin dai. Yawwa to ko ke fa? Na ma Amma text duk yadda za a yi kar su biyo shi su dawo su bari ya dawo shi kaɗai saboda ku samu tattaunawa. Godiya nake Amma, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka, amin amin. Yawwa Amma ta ce a yi amfani da wannan tape ɗin da muka yi recording saboda ƙila ya ƙi sauraron abin da zan faɗa mai da baki. Eh, hakan ma ya yi, in ya ƙi sai ki kunna wancan ɗin, amma ai sauran bayani dole sai ke ɗin. Eh, ina ga in ya ji wancan ya sauko sai in faɗa mai. Amma mun gode ƙwarai, Ubangiji ya ji ƙan magabata. Amin amin. Tashi maza kin ji ki shirya, sai an jima, ya aje wayar. Wanka ta shiga a gurguje ta fito ta gyara fuskarta ta ɗauko sari da ya siya da sunan Zulaihat ta ajiye tana jiran saƙo daga gurin Amma da zai tabbatar mata sun bar asibiti. Ji take kamar ta jawo lokaci. Ta gan shi a gabanta me za ta ce mai, ta ina za ta fara? Sun iso asibiti haka nan hankalin Akif ya kasa kwanciya, ji yake gaba ɗaya ya rasa nutsuwarsa. Amma ya fi danganta hakan da zumuɗin da yake na son ganin ta ina muradin ranshi za ta ɓullo. Suna zaune wani ya ƙaraso gurin ya miƙa wa Akif takardun gwaje-gwajen ya ce mai gashi wannan kwafi ne su ajiye gunsu, akwai wanda za a kai wa doctor. Akif da ya karɓa ya sauke idon shi kan takardar da ke farko da ya ga an sa DNA report. Ware ido ya sake yi ganin sunan shi da sunan Arifa ɓaro-ɓaro, me hakan ke nufi? Saurin bin rubutun ya fara yi ɗaya bayan ɗaya har ya kai kan sakamakon da ke nuni da cewa Arifa ‘yar shi ce ta cikin shi. Ba shiri jikin shi ya fara karkarwa, ya ji wani duhu na neman kada shi. Amma da tun ɗazun take kallon shi ce ta riƙe shi ta zaunar da shi tana tambayar shi lafiya? Dan su duk tunaninsu kan rashin lafiyar Arifa ne. Miƙa mata takardar DNA ɗin kawai ya yi ba tare da ya iya furta mata komai ba. Bayan ta duba takardar ta fara karanto addu'a don gaba ɗaya ita ma ruɗewa ta yi. Ta yaya haka zai faru? Shi ne abin da ta furta da ƙarfinta wanda hakan ya sa Akif tashi. Ya kamo hannunta da na Arifa da ke bin kowannensu da kallo. Saboda tana cikin duhu ga shi dukkansu a ruɗe suke, ba lallai su tanka ta ba. Safiya ce kaɗai za ta iya mana wannan bayanin Ummi. Wallahi ban taɓa sanin Safiya ba sai kwanan nan. Amma sai kuma ya yi shiru ya kasa ƙarasawa. Amma wallahi ni ba mazinaci ba ne ba. Ya faɗa muryar shi na rawa. Na sani, ka kwantar da hankalinka. Ko me zan ji ko in gani ba zan taɓa yarda kai ɗin mazinaci ba ne. Yarona, na yarda da kai, amma ka je gida ko Safiya tana da wani bayani da za ta mana. Sai ta yi maka bayani kafin mu zo, ni kuma zan zauna a asibitin nan sai na bi diddigin wannan sakamako daga ina aka samo shi. Asibitin ne suka sa a yi shi koko? Bai ce ko mata komai ba don ba shi da sauran wata kalma da bakinsa da yake ji zai iya faɗa wa Amma. Burin shi kawai ya isa gun Safiya ya ji me za ta ce game da wannan sakamakon. Shin sace mai ‘ya ta yi ko yaya? To ta ya ma za a ce ‘yarsa, ta yaya ya ƙarashe da ƙaraji? Amma kuwa bayan tafiyar shi Ummi ta kira ta faɗa mata abin da ya faru ta kuma shaida mata tabbas babu tantama. Wani yana son ruguza musu shirinsu, saboda haka ba fashi Ummi ta karɓi Akif a matsayin Zulaihat. Ta karɓi Akif a matsayin Zulaihat, wannan ce kawai damarsu. Ita kuma za ta bi diddigin sakamakon ta dawo cikin gaggawa. Fatan alkhairi suka yi wa juna suka yi sallama. Arifa da ta fahimci abin da ya faru yanzu ita ta ce wa Amma ta kira doctor ta nemi alfarmar shi ya bincika musu, su kuma su koma gida gudun kar wani abu ya faru. Hakan kuwa aka yi, Amma ta ƙara yi mai bayani ya mata alƙawarin zai bincika. Ta mai godiya suka yi sallama. Sauri-sauri Ummi ta sa sari duk da lugudan da zuciyarta take yi bai hana ta ta yi ta nanata addu'o'i ba saboda neman sauƙi kan abin da ke tunkaro ta. Fuskar da take sawa a matsayin Safiya ta ɗauko ta nufi falo da shi ta adana a cikin wani ɗan akwati. Safa da Marwa take yi kawai cikin falon tana jiran shigowar shi. Tsananin fargaba ya sa maƙoshinta wani irin bushewa, dole ta nufi kicin don jiƙa maƙoshinta. Tana shiga kicin Akif na sawo kai gidan, kai tsaye sama ya nufa. Daidai da fitowarta riƙe da kofin ruwa, ta fara sha kenan ta ji shi kamar da gudu. Ta fito. Ganin shi ya sa ta sakin kofi da jug ɗin suka ba da ƙara tara tsatsa a ƙasa. Hakan ya sa shi tsayawa cak kafin ya juyo cikin zafin nama.
Ya san dai ita kaɗai suka tafi suka bari a cikin gidan, to dole sai in ita ce a kicin. Mutuwar tsaye ya kasa ko da ƙifta idanuwan shi. Dan gani yake idan ya rufe ya sake buɗewa ba ita ɗin zai gani ba. Kusan minti 2 kafin ya iya sauke numfashi. A kan matattakalar ya fara takowa ƙasa kamar wanda ake turowa. Har ya zo dab da ita, saura ƙiris ta ga zai iya tako kwalba. Ta ga zai iya tako kwalba tunda ba kallon gaban shi yake ba, sai ta riga shi fitowa da sauri. Suka haɗu a tsakiya sai ta tsaya kuma. "Nur," ya furta yana ɗaga hannun shi ya kai gare ta kamar zai taɓa ta, sai kuma ya janye hannun da sauri. Ganin hakan ya sa ita ta faɗa jikin shi gaba ɗaya ta ruƙunƙume shi. Lumshe idon shi ya, tabbas ba mafarki yake ba, Nur ce. Nur ɗin shi wacce duk duniya bacin iyayen shi ba shi da abin da ya so kamar ta. Mai da hannu ya yi ya rungume ta kamar ya maida ta ciki. "Ina kika shiga tsawon wannan lokacin kika bar masoyinki? Na so ki da dukkan rayuwata, amma da me kika saka min?" Cewar wani sashen zuciyarsa ta butulce maka, ta kashe gudan jininka da gudun ma hukuncinka. Saurin ɓamɓare ta yi daga jikin shi, ya hankaɗa ta ta faɗa can gefe daidai shigowar su Arifa. Ta ƙwalla ƙara ta ce, "Ummi." Kallon shi ya kai inda take ya ce, "Kar ki je gurinta, ba umminki ba ce wannan, makashiya ce mai kashe 'ya'yanta da ta haifa da cikinta." Ganin still za ta nufe ta kuma ta san Akif in ya hau dokin zuciya, zuwanta gurinta zai ƙara tunzura shi ne kawai, ya sa ta riƙe ta ta ce, "Zo mu je ɗaki Arifa, ki rabu da shi. In ya ga dama ya kashe ta, babu wanda zai kai shi nadama kan hakan." Hawaye na tsiyaya a idon Arifa. Amma ta san Amma ba za ta taɓa barin Ummi da Angel ba in har zai cutar mata, amma ta ya za ta iya tafiya ta bar mahaifiyarta a gun Angel bayan ta ga yadda ya wurgi da ita? "Ummi, Ummi" da ya ji tana kira sai ya tuna mai da Safiya, don haka ya ce, "Yi shiru, bari in kira miki umminki. Amma don Allah kar ki bari ta fita." Ya nufi benen ya haye da gudu. Amma ce ta sunkuya ta ce wa Arifa, "Kina son taimakonta? Maza ki kunna kayan kallon can. Ki ɗauko remote, amma ko da wasa kar ki nuna kin san asalin fuskarta. Ko da an tashi magana, kin fahimta?" Ai da gudu ta je ta kunna ta kawo ma Amma remote ɗin. Kunnawar Amma ya yi daidai da isar Akif gun ummin Arifa. Yana shaƙo wayarta saboda ya je ɗaki neman Safiya bai ganta ba. Don haka ya san ita ce kaɗai za ta faɗa mai inda take. Yana ina? Tana ina mamanta? Amincin Allah ya tabbata a gare ka, Nurul Hayat. Nur, ya ji falon ya sake ɗauka baki ɗaya da muryarta da ko a barci ya tashi ba zai taɓa mantawa da ita ba. Nur da ta sake faɗa ya sa ya kai duban shi jikin tamfatsetsen tibin da ke jikin bango. In ba gizo idon shi ke mai ba, Safiya ce a TV yake kallo. Sake kiran shi da ta ya sa shi zabura. Bai shirya ba daidai da ita kuma ta ce, "Kana mamaki ko? Ni ce Safiya kuma ni ce Nurinka." Ta faɗa tana cire fuskar da take sakawa sak Zulaihat. Ta bayyana tana ci gaba da cewa, "Ka gafarce ni. Yanayin jarabawar mu ne ya sa na zo maka a haka. Duk da ka ci amanar ƙaunar da muke wa juna, ka ci amanar soyayya da muka gina domin Allah, wanda jigonta ya zama yarda da juna da muka yi. Muka riƙi juna da amana, kai can soyayyar da babu yarda a cikinta. Kai can sadaukarwa ga ƙaunar da ba za ta maka rana ba. Na yi matuƙar mamaki da raunin soyayyarka a gare ni. Ashe duk soyayyar ba wata soyayyar a zo a gani ba ce kamar yadda duniya take mana kallo? Nur, ta yaya kake tunanin zan iya kashe rai ko da na kiyashi ne, balle kuma a ce ran ma na 'ya'yanka? Ko da ba ni ce na haife su ba, to balle ma su ɗin 'ya'yana ne da rai na cikinsu tsawon wata 9. Na haife su, na raine su da duk wani kulawa da uwa za ta yi wa ɗanta. To ta ya zan iya cutar da su bayan sun kasance cikar numfashina? Kana ganin zan iya aikata hakan? Shin har ka manta wace ce ni da za ka tsammaci zan iya kashe ɗan mutum? Idan duk duniya za su zarge ni da kashe 'ya'yan cikina, abin ba zai min ciwo ba kamar a ce kai da kanka ne kake min wannan kallon. Banda na yi alƙawarin ba zan taɓa fuskantar ka ba ko hutawa har sai na nemo duk wani mai sa hannu kan rasuwar 'ya'yana kafin in tunkare ka. Da tuni na fito gare ka, to sai dai burina ya kasa cika. Na rasa ta inda zan nemo mai hannu cikin lamarin nan. Ga shi rayuwar wata 'yar Da baka ma san da ita ba yana cikin haɗari. Dole na aje makaman yaƙi in taimaki rayuwar farin cikin da Allah ya azurta ni da shi, bayan na rasa komai na rayuwata. Akif bai san sanda ya dawo gaban Ummi ba, kuka yake yi da idon shi sosai kamar wani ƙaramin yaro. Da ƙyar ya iya faɗin, "Why, why, me na miki? Me na miki da kika ga wannan ne hukuncin da ya daidai da ni? Me kike so da ni? Rayuwata ko kuma dukiyata? Kin sani duk abin da nake da shi ni mai iya mallaka miki shi ne ba tare da na tambayi dalilin da ya sa kike so ba. Idan rayuwata ne ba zan yi dogon tunani ba gurin mallaka miki ita. To me kike so da ni? Me yasa kika zaɓi sanya rayuwata cikin ƙunci? Kin raba ni da kyautar da Ubangiji ya min ba don wayona ko dabarata ba. Ashe ba iya su kika raba ni da su ba, har da ƙari da Ubangiji ya bani ba tare da kin bari na san ta ba. Me na miki da ya cancanci hakan daga gare ki?" Ya ƙarasa cikin ƙaraji yana kuma shaƙo ta yana ta faɗa mai me take so daga gare shi. Amma da ta ƙaraso ta ɗago Ummi, da ƙyar ta ɓamɓare hannun Akif a jikinta don sai ma ta haɗa da mai tsawa ta ce, "Saki 'yar mutane, kar ka ji mata ciwo." "Ni a zahiri na ji mata ciwo amma ita ko sai da ta yi kururuwa ta tara mutane kafin ta daɓa min wuƙa a zuciya. Tabarin da ta ban ga shi nan ina fama da shi har yau ban warke ba. Tsawon shekaru kullum sake ruruwa ciwon yake a cikin raina. Ka sake ta na ce in na isa." Tana samu ya sake ta ta cinye ta, sai da ta ɗaura ta akan kujera sannan ta ce, "Kana son ka san me take so?" Gyaɗa kai ya yi kamar wani sakarai. "Ni nan zan faɗa maka abin da take so." A matuƙar hargitse ya ɗago kai yana kallon Amma ta ce, "I, ai ka ji abin da na ce. Ni kaina ai ka sha tambaya ta inda nake zuwa nake barin ku ko? To yau za ka sani, za ka san inda nake zuwa kuma za ka san me nake zuwa yi. Ke Arifa, ɗauko min first aid box. Ko ke ma tsoronta ɗin kike yi saboda canjin fuska da kika gani tare da ita, wanda dan ke ne ta yi shi? Duk abin da ta yi don ke da mahaifinki ta yi shi ba don kowa ba. Amma Maza wuce ki ɗauko min, ni ki daina tsare ni da ido." Salaf salaf ta wuce ta ɗauko ta kawo mata, sai da Amma ta yi treating gurin da Ummi ta ji ciwon. Ta ba ta ruwa ta sha sannan ta kalli lokaci. "Yanzu abin da nake so da ku shine ke ki je ki yi wanka sannan ki yi sallah, kai ma ka tashi ka yo sallah. Sai ka ji abin da kake buƙatar ji daga gare mu." "Amma in ta gudu fa?" "Na maka alƙawari babu inda za ta je, ta zo kenan, babu abin da zai sake raba ku sai mutuwa insha Allah." Ba don ya so ba ya tashi ya saka key ya ƙulle ƙofa, don shi gani yake har yanzu Amma ba ta fahimci Nur ba ne, shi ya sa take yarda da ita ido rufe. Amma ko ba ta hana shi rufe ƙofa ba. Kama Ummi ma ta suka nufi sama abinsu, sai da ta haɗa mata ruwa mai zafi sannan ta baro mata ɗakin. Bayan Ummi ta shaida mata za ta iya yin wanka. Sai da kowa ya yi sallah sannan Amma ta je har ɗaki ta fito da Ummi. Arifa dama tuni Amma ta sa ta bi ubanta ɗaki. Inda ya kira Amma ya gaya mai ya ga Nur da farin cikin shi. Ya mai murna ya ce, "To yaya, babu dai matsala ko?" "Akwai Amma, na ji mata ciwo ma wallahi." Ya faɗa cikin damuwa. Nan ya kwashe duk abin da ya faru ya faɗa mai. Rarrashin shi Amma ya hau yana mai nasiha da nusar da shi kan ribar haƙuri. Ya nuna mai abin da haƙuri bai ba shi ba sam rashinsa ba zai ba shi ba. Yanzun da tsautsayi ko ƙarar kwana ya sa ta faɗi, sai ta mutu ko ta ji mummunan rauni, ka ga har ka koma ga mahaliccinka ba za ka taɓa daina zargin kanka ba. Don haka ina shawartar ka da ka bi komai a hankali, insha Allahu komai zai warware a sannu. "Allah ya yarda Amma, na gode." Fitowa suka yi bayan sun yi sallah suka samu su Ummi sun riga sun fito, guri suka samu suka zauna. Inda Amma ta umarci Ummi da ta musu bayanin abin da ta sani kaf game da mutuwar twins ɗinta. Kar ta yarda ta ɓoye musu komai don hakan zai haddasa ƙarin wani zargin da za su kasa kuncewa. "Insha Allahu Amma, zan faɗi komai iyakar sanina." Tuna baya, shekaru 7 da wata 6 da suka wuce, wannan tsautsayin ko in ce zaluncin ya faru wanda ya sanadiyyar da muka rasa sanyin idanunmu. Sai dai Nur, ina son ka tuna wani abu. Watanni 6 kafin faruwar wannan abun, na taɓa zuwa na same ka na ce maka wata unknown number ta dame ni da kira. Ka ce min kar in ɗauka ko waye ke kira da ɓoyayyiyar number, in ya matsu ya buɗe number ya kira. Bayan kamar kwana 3 ana kira bana ɗauka, sai aka min saƙo wato text da wata number, lokacin ka dawo gida ka ci abincin rana kenan.
Na raka ka har bakin ƙofa. Ka tsaida ni ka ce rakiyar ta isa, da ƙyar ka lallaɓa ni na haƙura da raka ka har gurin mota. Ina zama na ga saƙo kan cewar ga ka can za ka shiga mota. Wa ya sani ko in ka tafi sai dai a dawo da gawarka. Tun da na ƙi ɗaukan kiran da ake mun, to ga mijina can zai shiga mota kuma an ba da tayar gaba da ya yi tafiya mai nisa sai dai wani ba shi ba. An ɓata tayar gaba da ya yi tafiya mai nisa sai dai wani ba shi ba. Idan ba ka manta ba, a gigice na biyo ka waje da gudu kana dab da shiga motar na hana ka shiga. Da ka dage da son sanin dalilin haka na ja ka har inda na yarda wayar. Na nuna maka saƙon da aka turo min, ƙarshe na hana ka komawa gurin aikin gaba ɗaya a ranar. Duk yadda ka so in bar maganar ƙi na yi, inda daga ƙarshe da na ga ka ƙi ɗaukar abin da muhimmanci da kaina na sa aka bi min diddigin layin. Sai dai ba a min rijista ba, saboda haka ba a samu bayanin komai ba game da layin. Dan ya ma daina aiki ban yi ƙasa a gwiwa ba na sanar ma sakamakon binciken. Haka ne? Dalla mata harara ya yi, ganin haka Amma ta ce zai fi ki ci gaba kawai, ba sai kin ringa tambayar kowa ba. Ki maida abin kamar wasu kike ba wa labarin, ina ga hakan zai fi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.